Haɗuwa da ku a cikin wannan rana ta Lahadi 27 ga watan 28 ga watan Sha'ban shekara ta 1434, wanda ya yi daidai da 7 ga watan Julai shekara ta 2013. A wannan guri mai albarka mun taru ne domin mu yi bayani akan hukunce-hukuncen jinanen al'ada, ma'ana jinin biki da jinin haila da kuma jinin istihaba. Cikin wannan masallaci kuma a wannan gari na Port Harcourt mai albarka, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya dukkan abin da za mu faɗa ya zama yadda Allah yake so kuma ya zama daidai. A ɗan saurara ko malamai, a saurara. Abu na farko da za mu fara bayani a kansa shine menene ake kira jinin haila, me ma'anar jinin haila, kuma menene sababin fitowar jinin haila. Wannan shine abu na farko da za mu fara yin bayani a kansa. Kamar yadda muka sani, jinin al'ada wato jinin haila jini ne wanda yake fitowa daga kowace mace wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta, wacce wannan jinin abin da yasa ake kiransa jinin al'ada saboda jini ne wanda yake faruwa ba tare da wata larura ba. Don Allah duk wacce take da waya ta kashe waya, ta kashe waya, duk mai waya don Allah ta kashe, saboda ba za mu iya karatu wata tana yin waya ba. Duk wacce take da waya don Allah ta yi ƙoƙari ta kashe wannan wayar. Saboda haka jini ne wanda yake fitowa ba tare da wata cuta ko kuma wani ciwo ba ko ɓari ko haihuwa. Saboda haka jini ne wanda yake zuwa wa dukkan wata mace wacce ta balaga, sai dai yakan bambanta daga mata zuwa mata. Saboda haka yadda yake fitowa wata macen ba haka yake fitowa wata macen ba, kamar yadda bayanai za su zo nan gaba. Kuma duk matar da take da tambaya ko kuma wani neman ƙarin bayani za ta iya rubuto wannan tambayar tata sai ta kawo mana, insha Allahu ta'ala in an gama sai a karanta. Hikimar yin jinin haila, kamar yadda malamai suke faɗa, jinin haila jini ne wanda yake na al'ada, ma'ana yana fitowa ne ba tare da wata cuta ba. Saboda haka malamai suna cewa abin da ya sa mace mai ciki da kuma matar da take shayarwa ba ta yin jinin haila, dalilin da ya jawo haka shine saboda lokacin da mace ta ɗau ciki, to wannan jinin shine yake narkewa ya zama abincin da yaro yake ci a lokacin da yake cikin mahaifiyarsa. Kamar yadda kuma wannan jinin shine jinin da yake narkewa ya zama nono wanda yaro yake sha. Saboda haka wannan shine dalilin da ya sa mata da yawa ba sa yin jinin haila. Wannan shine dalilin da ya sa mata da yawa masu ciki ba sa yin jinin haila, haka nan idan suna shayarwa. Abu na gaba shine da yaushe mace take fara yin jinin haila. A yawancin mata sukan fara jinin haila ne daga shekara 12 zuwa su kai shekara 50. Ma'ana yawancin mata sukan daina haila lokacin da suka kai shekara 50 a duniya. Lokacin da suka kai shekara 50 a duniya. Amma wannan fa ana magana ne akan yawancin mata, saboda akwai matan da suke fara haila kafin shekara 12, akwai waɗanda kuma za su iya wuce kwana a shekara 50 ba su daina yin jinin haila ba. Yawan kwanakin haila, ma'ana shin haila tana da wasu kwanaki na musamman? Ma'ana tana da wasu kwanaki na musamman wanda za a ce duk matar da ta wuce waɗannan kwanakin to jininta ya fita daga jinin haila ya koma jinin istihaba, ma'ana jinin cuta. Malamai sun yi saɓani akan haka. Akwai Malikiya suna ganin cewa jinin haila baya wuce kwana 15, saboda haka duk matar da jininta ya wuce kwana 15 to wannan jinin sunansa me? Sunansa jinin istihaba, sunansa jinin cuta. Akwai waɗanda suke ganin haila ba ta wuce kwana 10, saboda haka duk matar da ta yi jini ya wuce kwana 10 to wannan jinin nata ya zama jinin cuta.
Amma dai a zance mafi inganci shine haila ba ta da wasu kwanaki na musamman. Ma'ana mace za ta iya yin haila sama da kwana 15 ko kuma kwana 10 irin yadda Hanafiya suka faɗa. Dalili akan haka shine na farko, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani wa yas'alunaka anil mahid. Sai Allah ya ce qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahid. Mana suna tambayar ka akan jinin haila. Sai Allah ya ce ka gaya musu cewa shi jinin haila jinin cuta ne. Saboda haka ku nisanci mata a lokacin da suke jinin haila. Kaga Allah subhanahu wataala da ya tashi sai ya rataye hukunce-hukuncen jinin haila da samuwar jinin. Don haka bai faɗi wasu kwanaki na musamman ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Nana Aisha ta yi jinin haila, me ya ce mata? Cewa yayi da ita ki aikata dukkan abin da ki aikata dukkan wani abu wanda a mai hajji yake aikatawa, amma kada ki abin nan a ɗawafi har sai kin samu tsarki. Kaga a cikin wannan hadisi sai yake nuna cewa dan Allah ku saurara, dan Allah. Wannan hadisin kaga sai yake nuna cewa haila ba ta da wani kwanaki na musamman kawai a haila ba ta da wasu kwanaki na musamman, kwanakin haila kawai shine gwargwadon yadda a hailar ta ɗauki. Kamar yadda kuma nan gaba za mu zo mu yi bayani akan yaushe ne mace za ta iya fita daga jinin istihaba, daga jinin haila ta shiga jinin istihaba. Sannan daga cikin dalilan da suke nuna mana cewa haila ba ta da wasu kwanaki na musamman shine kasancewar dalilan da waɗanda suka tafi akan cewa haila tana da kwanaki na musamman suka kafa hujja da su, to dalilai ne waɗanda ba su inganta ba. Dalilai ne waɗanda ba su inganta ba. Saboda haka wannan sai ya zama ya nuna mana cewa jinin haila ba shi da wani kwanaki na musamman, don haka mace za ta iya yin haila sama da kwana 15. Kawai sai dai ta bambance haila da kuma jinin cuta da hanyoyin da za mu ambata a darasi nan gaba. Tambaya ta gaba shine, shin mai ciki tana yin haila? Yawanci idan mace ta ɗau ciki bata cika yin haila ba. Imam Ahmad Allah ya ƙara masa rahama yana cewa yawanci mata suna gane samuwar ciki idan jininsu ya yanke. Saboda haka yawancin mata duk lokacin da suka ɗauki ciki to ba sa yin haila, amma dai wasu matan suna yin haila, kuma shari'a bata nuna cewa a ba wani dalili na shari'a wanda za mu iya dogara da shi wanda zai nuna mana cewa wannan ba haila ba ce. Abin da yake a daidai shine mace za ta iya yin haila ko da tana da ciki. Sai dai hailar mai ciki ta bambanta da hailar matar da ba ta da ciki a gurare guda biyu. Guri na farko shine ya haramta a saki matar da take haila idan ba ta da ciki, amma matar da take da ciki ko da tana haila za a iya sakinta. Idan mace tana da ciki to mijinta zai iya sakinta ko da tana yin jinin haila. Ina fatan kuna tare da mu. Lalla mun gama za mu yi tambayoyi. Don haka yana da kyau ku dinga kasancewa tare da mu. Za mu dinga yi muna yin tambayoyi saboda kun ga wannan darasi ne wanda yake da alaƙa da ku direct. Saboda haka za mu dinga yi muna yin tambayoyi. Zai yi kyau a ce a wannan darasin da muke yi kuna saurara kuma kuna tare da mu. Abu na biyu shine haila ana yin idda da ita, haka ne ko? Ma'ana mace tana iya yin idda ta hanyar haila, amma hailan mai ciki ba a gina idda a kanta. Hailan mai ciki ba a gina idda a kanta. Saboda haka idan mutum ya saki matarsa, idan ta yi haila sau uku tana da ciki kuma ta gama idda? Tambaya ce, ta gama idda? Da yaushe za ta gama idda? Idan ta haihu. To yanzu wace ce za ta iya gaya mana bambanci guda biyu tsakanin hailan mai ciki da kuma hailan mara ciki wanda muka faɗa yanzu? Me bambanci guda biyu? A? Bambanci guda biyu tsakanin hailan mai ciki da hailan matar da ba ta da ciki. A? Ina jin ku. Menene bambanci tsakaninsu, tsakanin hailan mai ciki da hailan matar da ba ta da ciki?
Yawwa, na farko shine matar da take haila tana da ciki za a iya sakinta. Eh, ɗaya kenan. Na biyu fa? Na? Eh, shine wannan ai duk guda ɗaya ne. Na biyu fa? Wanne ne na biyun wanda muka faɗa na ƙarshen nan? Wanne ne na biyu na ƙarshen nan? Wanne ne na biyu na ƙarshe? Na biyu shine mace mai ciki idan ta yi haila to ba za a ƙirga da ita a matsayin idda ba. Amma wacce ba ta da ciki in ta yi haila da shi za ta iya yin idda bayan mijinta ya sake ta. Kun gane ko? Abu na gaba da za mu yi bayani a kansa shine akwai abin da ake kira sufura da kudura. Menene sufura, menene kudura? Abin da ake kira sufura shine akwai ruwa da yake fitowa mata wanda za a gan shi fatsi-fatsi kamar ruwan ciwo, wannan shi ake kira sufura. Akwai kuma abin da ake ce mai kudura, shi kuma wani ruwa ne wanda yake fitowa mata a lokacin haila ko lokacin da suka gama haila ko kafin su gama haila, shi kuma wani ruwa ne da yake fitowa wanda yake yayi kama da gurɓataccen ruwa. Wannan ruwa ana ce mai kudura. Menene hukuncin sufura da kuma kudura? Dan Allah duk wanda suka zo su haƙura da gaisawa, dan Allah. Dan Allah, bai kamata a ce an makara kuma a zo ana surutu ana wannan karatu wanda yake da alaƙa da ku kuma yake da mahimmanci a wajen ku ba. Sufura da kudura. Idan sufura da kudura, yanzu wace ce za ta ƙara maimaita mana menene sufura, me kudura? Menene sufura, me kudura, me ma'anarsu? Wace ce za ta yi mana bayani da muka yi bayani yanzu? Kaga kuna surutu, wasu kuma suna gaisawa. Me ma'anar sufura da kudura? Wace ce za ta faɗa mana? Kaga sufura shine muka ce ruwa wanda yake mai fatsi-fatsi wanda yake fitowa mace mai kama da ruwan ciwo. Kudura kuma shine ruwan da yake fitowa kamar mai kama da gurɓataccen ruwa. Ruwan da yake fitowa wanda yayi kama da gurɓataccen ruwa. Sufura da kudura suna da hukunci iri biyu. Duk lokacin da mace sufura da kudura ta fito mata bayan ta gama jinin haila, to ba za ta ƙirga shi a matsayin jinin haila ba. Kamar yadda ya zo a cikin hadisin Ummu Atiya, kunna la na'uddu sufrata wal qudrata ba'da tuhuri shay'an. Ba ma ƙirga sufura da kudura bayan mun yi tsarki, ba ma ƙirga shi a cikin haila. Na biyu shine idan mutum mace sufura ko kuma kudura ta fito mata a lokacin bata gama jinin haila ba, to wannan kafin ta yi tsarki kenan, to wannan za ta ƙirga shi a matsayin haila, kuma zai ɗauki hukunce-hukuncen jinin haila. Zai ɗauki hukunce-hukuncen jinin haila. Kun gane wannan? Wace ce za ta iya maimaita mana sufura da kudura? Idan ba za ku iya maimaita ba, darasin ba shi da fa'ida, haka ne? Ba shi da fa'ida. In har kuka kasa maimaita, to kun ga darasin ba shi da fa'ida kenan. Saboda ana yin darasin ne domin ya zama cewa kun amfana. So duk lokacin da ya zama ba za ku iya maimaita ba, sai ya zama darasin ba shi da amfani kwata-kwata. Kamar ruwan ciwo, eh. Kudura fa? Kamar gurɓataccen ruwa. Yawwa, to yaushe me hukuncin sufura da kudura? Menene hukuncin su? A? Wacce za ta ba mu amsa? Me hukuncin sufura da kudura? A? Ba a lissafi da su a matsayin haila ko yaushe? Idan bayan ta samu tsarki to ba za a ƙirga su a matsayin haila ba, amma idan kafin ta samu tsarki ne fa? Yawwa, to ya yi kyau. Yana da kyau ku saurara, za mu dinga yi muna yin tambaya, in kuma muka yi tambayoyi ba amsa ba za mu tashi daga darasin, saboda ya nuna ba kwa tare da mu. Hukunce-hukuncen jinin haila.
Haila tana da hukunce-hukunce masu ɗimbin yawa, za a faɗi wasu daga ciki. Hukunci na farko shine sallah. Ma'ana duk lokacin da mace take yin jinin haila to ya haramta a gare ta ta yi sallah, kuma koma da ta yi sallah Allah Maɗaukakin sarki ba zai anshi sallar ta ba. Ko ta yi sallar ma to Allah Maɗaukakin sarki ba zai anshi sallar ta ba. Ko ta yi sallah Allah ba zai ansa ba. To amma akwai wasu hukunce-hukunce wanda suke da alaƙa da sallah ga mace mai haila. Mace ce yanzu haila ta zo mata bayan shigar lokacin sallah azahar da minti 1, sai kawai haila ta zo mata. Yaya za ta yi bayan ta samu tsarki? Za ta rama sallah azahar, haka ne? Za ta rama sallah azahar. Ai, mace ce haila ta zo mata bayan kiran sallar magarba da minti 3. Me hukuncin abin nan ɗinta? Me hukuncinta in ta samu tsarki? Za ta rama sallar magarba. Ɗayib, mace ce jinin haila ya zo mata saura minti 1 a kira sallar magarba. Me hukuncinta? Idan ta samu tsarki za ta rama sallar la'asar. To kun ga waɗannan hukunce-hukuncen suna da matuƙar muhimmanci kuma suna da tsananin amfani cewa a kula da su yadda ya kamata. Azumi ya haramta ga mace ta yi azumi duk lokacin da take jinin haila, haka ne ko? Kuma ko da ta yi ma Allah ba zai amsa ba, haka ne? Ko ta yi azumin nata ma Allah subhanahu wataala ba zai anshi wannan azumin nata ba. Tayyib. To amma za ta rama ko ba za ta rama azumin ba? Sallah ba za ta rama? Kwata-kwata? Kawai ta ci bilis? Tayyib. To ga wata tambaya. To mace ce misali ana saura minti 10 za a sha ruwa. Wata tambaya ce wannan tana da alaƙa da azumi. Ana saura minti 10 za a sha ruwa, kawai sai ta ji haila ta taso mata, tana ƙoƙarin fitowa, amma hailar bata fito ba sai bayan da ta sha ruwa. Me hukuncin azuminta? Na'am? Azuminta ya lalace? Ta fa ji tasowar jinin haila, ta ji tasowar haila haka tana taso mata. Eh, bata fito ba. Kuma duk da haka azuminta yana nan? Subhanallah. Haka ne yadda kuka faɗa, tabbas azuminta yana nan, kuma wannan tasowar jinin haila da ta yi, da ta ji ya taso mata, to wannan ba zai sa azuminta ya karye ba. Wannan ba zai sa azuminta ya karye ba. Ɗawafi ga ɗakin Allah yana daga cikin hukunce-hukuncen da suka shafi mai haila shine ɗawafi ga ɗakin Allah. Mana ya haramta ga mace wacce take jinin haila, ya haramta a gare ta ta yi ɗawafi ga ɗakin Allah. Saboda haka idan mace ta je aikin hajji ko umara haila ta zo mata, to bai halatta ta yi ɗawafi da ɗakin Allah ga ɗakin Allah ba har sai idan jini ya ɗauke mata, har sai bayan jini ya ɗauke mata tukunna, a lokacin ne za ta yi ɗawafin ɗakin Allah. Daga cikin hukunce-hukuncen da suka shafi jinin haila shine ɗawafin bankwana. Ma'ana idan mace ta je aikin hajji, da ta je aikin hajji sai ya zama cewa bayan ta kammala aikin hajjinta ta yi komai sai jinin haila ya zo mata. To an sarayan mata da ɗawafin bankwana, saboda haka za ta iya tafiya gida ko da ba ta yi ɗawafin bankwana ba. Saɓani idan wancan ɗawafin farilla ne ba ta ba, to ba za ta tafi gida ba har sai ta yi wancan ɗawafin. Hukunci na gaba shine saduwa da miji. Ya halatta mace mai haila ta sadu da mijinta, haka ne ko? Ok, ta me dalili akan haka? Na?
Yawwa, saboda jinin haila ƙazanta ne ko? Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wa yas'alunaka anil mahid, suna tambayar ka akan jinin haila. Sai Allah ya ce qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahid, ka gaya musu cewa shi jinin haila ƙazanta ne, saboda ku nisanci mata a lokacin da suke jinin haila. Saboda haka ku nisanci mata a lokacin da suke yin jinin haila. Da haka kaga idan mace ta zama cewa tana yin jinin haila, to a mijinta bai halatta ya kusance ta ba, haka ne ko? Bai halatta mijinta ya kusance ta ba. Don haka malamai sun yi ijma'i cewa ya haramta mutum ya sadu da matarsa a lokacin da take jinin haila, kuma duk mutumin da ya sadu da matarsa tana jinin haila to ya aikata zunubi wanda yake mai tsananin girma. Saki. In mutum ya saki matarsa tana jinin haila, me hukuncinsa? Na? Ya aikata bid'a ko? Ya haramta mutum ya saki matarsa idan tana jinin haila. Saboda me? Saboda hadisin Ibn Umar, lokacin da ya saki matarsa tana jinin haila, Annabi sallallahu alaihi wasallam me ya ce masa? Sai ya ce wa da babansa, afwan, wato Sayyidina Umar, ya ce ka umarce shi ya koma da ita, sannan idan ya koma da ita daga nan kuma sai ya sake ta tana jinin haila, tana da tsarki ko kuma tana da ciki, kamar yadda ya zo a wata ruwaya. Mana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa Ibn Umar inkari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa Ibn Umar inkari na ya saki matarsa a lokacin da take jinin haila. Ya yi masa inkari na ya saki matarsa a lokacin da take yin jinin haila. Saboda haka a wasu ruwayoyin ana cewa ma wannan sakin da ya yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ƙirga shi daga cikin saki ba. Akwai gurare uku da ya halatta a saki mace idan tana haila. Ɗazu mun faɗi guda ɗaya daga ciki ko? Wace ce take tunawa? Idan mace tana da ciki. To bari na ƙarasa guda biyun, in muka ƙarasa guda biyun, na san Allah ya da a cikin ku za a samu wata wacce za ta iya yi mana bayani akan a ragowar guda a biyun ko? Na san wasu za su ƙara mana bayani akan ragowar guda biyun. Ma'ana guri na farko da ya halatta a saki mace idan tana haila shine a idan ya zama tana da ciki, haka ne ko? Haka kuka ce ko? Haka kuka faɗa. Guri na biyu shine idan mutum ya saki matarsa kafin ya fara saduwa da ita. Mutum ya saki matarsa kafin ya fara saduwa da ita. In mutum ya saki da matarsa kafin ya fara saduwa da ita, to ko da tana haila ya sake ta bai yi laifi ba. Guri na uku shine idan mace ta fanshi kanta. Ma'ana idan mace ta gaji da zama da mijinta ta bashi a sadakinsa ko kuma ta bashi dukiya aurensa, to a wannan lokacin ko da tana haila ne ya halatta ya ansa kuma ya sake ta ko kuma ya rabu da ita. Yanzu wace ce za ta maimaita mana waɗannan abubuwan masu muhimmanci? Ma'ana gurare uku da ya halatta a saki mace ko da tana haila. Yawwa, wa alaikumus salam.
Ya halatta a saki mace mai ciki.
Yawwa, ɗaya kenan. Ma'ana mace idan tana da ciki ya halatta a sake ta.
Bai kusanci matarsa ba.
Eh, ma'ana ya aure ta kafin ya kusance ta. Eh.
Na uku kuma mace in ta yi kul'i.
Yawwa, matar da ta yi kul'i, ma'ana matar da ta fanshi kanta. Yana da kyau ku haddace waɗannan guraren ko? Suna da muhimmanci saboda za su warware wasu mushkilolin da ake zato a aure. A nan wajejen wace ce za ta sake maimaita mana gurare guda uku da ya halatta mutum ya saki matarsa? Gurare uku da ya halatta mutum ya saki matarsa. Idan tana da ciki ko tana haila, ina nufin gurare uku da ya halatta mutum ya saki matarsa in tana haila. Kin ce idan tana da ciki ɗaya kenan. Na? Ɗaya kenan.
Eh, ya halatta ya sake ta koda tana haila. In ya auri mace ya sake ta kafin ya sadu da ita, ya halatta koda tana haila. Biyu kenan. Na uku, idan ta fanshi kanta. Allah ya saka da alheri. A daga cikin hukunce-hukuncen jinin haila shine wajabcin wanka. Mana ya wajaba ga matar da ta gama jinin haila ta je ta yi wanka. Ya wajaba a gare ta ta je ta yi wanka. Saboda haka haila tana daga cikin hukunce-hukuncen da suke wajabtawa mace wanka. Idan ta tashi wankan nan kuma, kamar yadda malamai suka faɗa, za ta iya yin wanka kamar yadda ake yin wankan janaba. Kun ga siffan wankan janaba, mace za ta ɗebi ruwa, mutum ya wanke gaban shi, sannan ya wanke guraren alwalarsa, daga nan kuma ya watsa ya wanke jikinsa gaba ɗaya. In ya so zai iya jinkirta wanke ƙafa ya bari sai a ƙarshen wankansa sannan ya wanke. Mana in ya zo yin alwala kenan. Don haka wanka ya wajaba ga dukkan mace a lokacin da misali ta yi jinin haila. Ya wajaba ga mace bayan ta gama jinin haila ta yi wanka ta tsarkake jikinta. Wannan wasu kenan daga cikin hukunce-hukunce waɗanda suka shafi jinin haila. Kamar yadda na faɗa kafin wasu daga cikin ku su zo, waɗanda suke da tambayoyi za su iya rubutawa. Kuma za mu ba da dama ƙila wacce take da tambaya kan jinin haila ko jinin biki ko kuma jinin cuta sai ta yi tambaya direct. Za a iya kuma rubutawa a aikowa da malam ita. Fasali na biyar shine abu na gaba shine jinin istihala. Menene jinin istihala? Jinin istihala shine jini wanda yake zuwa wa mace jinin cuta. Ta yaya mace za ta iya ganewa ta fita daga jinin haila ta shiga jinin istihala? Ta yaya mace za ta iya ganewa ta fita daga jinin haila ta shiga jinin istihala, wato jinin cuta? Akwai hanyoyi guda uku da mace za ta iya ganewa cewa ta fita daga jinin cuta, ta fita daga jinin haila ta shiga jinin cuta, wato jinin istihala. Hanya ta farko shine idan mace ta zama cewa tana da al'ada ta musamman wacce ba ta canzawa, sai ta ga cewa wannan al'adar tata ta canza. Mana mace ta saba tana yin hailarta kwana 5, kuma iya kwana 5 ɗin nan da take yi hailarta ba ta canzawa, kawai sai ta ga hailarta ta canza. To duk lokacin da mace ta ga haka, to sai kawai ta yi amfani da iya kwanakin al'adarta wanda ba sa canzawa, ragowa kuma ya zama jinin istihala. Kamar yadda ya zo a cikin Sahihi Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa da Ummu Habiba, ki zauna gwargwadon kwanakin da kike yi kina yin haila, sannan ki yi wanka sai kuma ki yi sallah, sannan ki yi wanka sai kuma ki yi sallah. A haddace waɗannan abubuwan, zan tambaye su. Mana halaye guda uku ta yadda hanyoyi guda uku da mace za ta iya ganewa ta fita daga jinin haila ta shiga jinin cuta. Hanyar farko muka ce me?
Idan kwanakin hailanta
Yawwa, idan mace ya zama tana da wata haila wacce take ta musamman wacce ba ta canza kwata-kwata, to daga zarar ta ga jini ya zarta mata, to shikenan ya zama jinin me? Ya zama jinin cuta. Hali na biyu ko kuma hanya ta biyu shine mace ya zama cewa ba ta da wata haila ta musamman, ma'ana ba ta da wasu kwanaki na musamman na jinin haila, amma kuma a saurara, ba ta da wasu kwanaki na musamman na jinin haila, amma kuma tana iya bambancewa tsakanin jinin haila da kuma jinin da ba na haila ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani akan cewa jinin haila kalarsa shine baƙi ne, kamar yadda yake cewa inna damal haidi damun aswadun yu'raf. Jinin haila jini ne baƙi wanda ake gane shi. Jinin haila jini ne baƙi wanda ake gane shi. Saboda haka mace ce tana da hailarta kuma wannan hailarta ta ba ta canzawa. To kaga a nan gurin duk lokacin da ta ga jininta ya zarta iyaka, To ta san ta shiga jinin cuta, sai ta tsaya iya al'adarta. Wannan halin kuma da muka faɗa na biyu, shi kuma ba ta da wata haila ta musamman, ma'ana ba ta da wani kwanaki waɗanda ba sa canza, amma tana iya bambancewa tsakanin jinin haila da jinin da ba na haila ba. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani akan cewa jinin haila jini ne baƙi wanda ake gane shi. Sannan malamai sun yi ƙarin bayani akan cewa jinin haila yana da ƙarni da sauransu. Saboda haka idan mace tana iya bambancewa sai ta ga jinin ya canza daga kalar da ta sani, to shikenan wannan jinin ya zama me? Ya zama jinin cuta, ya zama jinin istihaba. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan jinin haila ne to zai zama baƙi ana gane shi. Idan ya zama haka to ki daina sallah, idan kuma ba wannan ba ne to ki yi alwala ki yi sallah domin shi jinin cuta ne. Hali na uku shine, ko kuma hanya ta uku ta yadda mace za ta gane ta fita daga jinin haila ta koma jinin istihaba, shine idan ya zama mace ba ta da wata al'ada ta musamman, ba ta iya bambancewa, to amma kuma jinin da yake samunta ya zarta iyaka, mana ya fi ƙarfin a ce wannan jinin nata jini ne na al'ada. To ita kuma wannan kamar yadda malamai suka faɗa, hadisi kuma na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuni zuwa haka, sai ta amfani da mafiya yawan al'adan mata. Mafiya yawan al'adan mata kwana nawa suke idan suna haila? A? Kwana nawa? Kwana 5 ko? Kwana 5, kwana 6. Yawwa, kin ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa da ita abin nan ɗin, sai yake cewa da waccan matar, yake cewa ki yi haila kwana 5 ko kuma kwana, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da ita, ki yi haila kwana 6 ko kuma kwana 7. Yawwa, saboda haka kin ga mafiya yawan al'adar mata shine kamar yadda iya ta faɗa kwana 6. Saboda haka ki yi haila kwana 6 ko kuma kwana 7. Akwai matar da take yin haila kwana 5. Amma dai Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan ya ce da mace da wannan matar ki yi haila kwana 6 ko kuma kwana 7. Ragowar kuma ya zama me? Ya zama jinin cuta. Da haka kun ga a taƙaice wannan shine hanyoyi kenan guda uku wannan mace za ta iya ganewa ta fita daga jinin cuta ta koma jinin istihala. Yanzu wace ce za ta maimaita mana waɗannan hanyoyin guda uku? Banda malama da ta yi har sau biyu. Wace ce yanzu za ta iya maimaita mana waɗannan hanyoyin guda uku wannan mace za ta gane ta fita daga jinin cuta ta shiga jinin istihala? Afuwan, ta fita daga jinin haila ta shiga jinin cuta, wato jinin istihala.
Idan tana da kwanaki da take yi, idan tana da ƙa'idar
Na'am? A wace ce wacce za ta yi sai ta ɗaga hannu sai mu ba ta dama sai ta fara. Bismillah.
Kamar wacce take da al'adar
Na'am?
kamar tana da kwanakinta da take yi, sai ta ga ya wuce.
Eh. Eh. Yawwa, ma'ana na farko ya zama tana da wasu kwanaki na musamman waɗanda ba sa canzawa. To idan ya wuce jinin ya zama jinin istihala, ɗaya kenan.
Malam, ya danganta da
A ɗaya ta faɗa fa, ina take mai bayanin? Ta faɗi ɗaya sai ta faɗi na biyu.
To kuma idan kwanakin ta ya zama ta yi
A tsaye, wace ce za ta faɗi na biyu?
In ba ta da kwanaki na musamman, amma jinin kalan jinin ya canja baƙi. In ba ta da kwanaki, amma sai jinin ya canja, to ta san ta.
Ma'ana ya zama ba ta da wasu kwanaki na musamman amma kuma kalar jinin ya zama ya canza ba irin yadda jinin haila ya saba ba. Ma'ana jinin haila jini ne baƙi, haka ne? Jini ne baƙi. Saboda haka tunda jini ne baƙi, to a kaga duk lokacin da ya zama cewa ta ga jinin nan ya canza daga baƙi, to ya zama jinin istihaba, haka ne? Na uku.
Na uku, idan jinin ya zarce, ya wuce kwanaki 6 zuwa.
A'a, ba haka muka ce ba. Menene na uku? Wanne ne na uku?
Ba ta iya bambanta su. Ba ta san lokacin da jininta yake tsayawa ba. Wasu ba ta gane wanne ne jinin haila da jinin istihaza.
Eh, to a nan ya za ta yi?
Sai ta yi amfani da kwanakin da mata suke ganin jini.
Yawwa, sai ta yi amfani da kwanakin mafiya yawancin mata, shine kwana 6 ko kuma kwana 7. Ma'ana mafiya yawancin mata hailarsu kwana 6 ne ko kuma kwana 7. To sai ta yi amfani da wannan. Saboda haka duk abin da ya zarta ya zama me? Ya zama jinin a istihaza ko? Ya zama jinin istihaza. Ma'ana mace ce take yin jini kuma jinin ya zarta iyaka. Don haka duk lokacin da jini ya zarta iyaka, to a wannan lokacin shikenan sai ta ya zarta iyaka kuma ba ta da wata haila ta musamman, sannan kuma ba ta iya bambancewa tsakanin jinin da yake na haila da wanda ba na haila ba, to a wannan gurin sai ta yi amfani da al'adar mafiya yawan mata. Mun gane ko? Mun gane wannan ko? Hukunce-hukuncen mai jinin istihala. Mai jinin istihala tana da hukunce-hukunce da dama. Na farko, malamai sun yi bayani cewa ta yi alwala kowace sallah. Mana duk lokacin da sallah ta zo to ta yi mata alwala, amma bai wajaba sai ta yi wanka ba, saboda jini ne na cuta. In za ta yi alwala kuma ana so ta wanke gurin da jinin yake fitowa. A daga cikin hukunce-hukuncen da suka shafi mai jinin istihala, wato jinin cuta, shine jima'i. Mana shin ya halatta a sadu da matar da take jinin istihala ko bai halatta a sadu da ita ba? Akwai malaman da suka tafi akan cewa ya halatta a sadu da ita, wasu kuma suka ce bai halatta a sadu da ita ba. Amma dai zance mafi inganci shine ya halatta a sadu da mace mai jinin istihala. Saboda a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam matayen da suke jinin istihala sun fi mutum 10, sun fi mutum 10. Sun fi mutum 10. To amma kuma dukkansu Annabi sallallahu alaihi wasallam bai haramta a sadu da su ba. Wannan kaɗan kenan daga cikin abin da ya shafi jinin istihala. Hukunci na gaba shine jinin biki. Me ake kira jinin biki? Jinin biki jini ne wanda yake fitowa daga mahaifa a lokacin haihuwa ko kuma kusa da haihuwa. Saboda haka duk jinin da mace ta gani lokacin da za ta haihu, ko kuma jinin da mace ta gani lokacin tana dab da haihuwa tare da shi kuma akwai ciwon haihuwa, to wannan jinin ana ce masa jinin biki. Jinin biki baya tabbata sai idan mace ta haifi abin da halittarsa ta fara fitowa. Abin da halittarsa ta fara fitowa. Saboda haka kun ga kenan yanzu idan mace ta yi ɓari, kamar yanzu mace ta yi ɓarin ciki na wata 1 ko kuma wata 2, to wannan ba zai hana ta sallah ba kuma ba sunansa jinin biki ba. Wannan yana daga cikin matsalolin da ya kamata a kula da su yadda ya kamata. Mana za a ga mata da yawa idan suka yi ɓari sai su daina sallah. To duk lokacin da mace ta yi ɓari na wata 1 ko kuma wata 2, to wannan ba zai hana ta ta yi sallah ba, za ta ci gaba da sallah. Malamai sun yi bayani akan cewa lokacin da halittar mutum take fara bayyana shine idan ciki ya kai kwana 80 zuwa lokacin da ciki zai kai kwana 90. To amma ƙasa da haka, idan da mace za ta yi ɓari ƙasa da kwana 80, to wannan ba zai hana ta sallah ba, kuma mijinta ma idan gurin ba zafi zai iya saduwa da ita. Idan ba za ta cutu ba zai iya saduwa da ita. Don haka za mu fahimci cewa jinin biki shine jinin da yake zuwa tare da haihuwa, kuma ya zama mace ta haifi abin da halittar ɗan adam ta fara bayyana. Da haka idan da mace za ta yi ɓarin gudan jini, mana cikinta bai kai kwana 80 ba ta yadda zai fara zama tsoka, to wannan ba za a kira shi jinin biki ba, kuma ba zai hana ta salloli ba, sannan kuma ba zai hana ta al'amuran ibada na yau da kullum ba, ba za ta ƙi yin azumi saboda wannan illar ba. Jinin biki yana da hukunce-hukunce da dama. Na farko, jinin biki yana daga cikin alamomin balaga.
Saboda haka duk lokacin da mace ta yi jinin biki, to wannan yana nuna ta balaga. Saboda ba yadda za a yi mace ta yi jinin biki dole sai idan ta ɗau ciki. To kin ga ɗaukar ciki yana daga cikin alamomin da suke nuna mace ta balaga. Wace ce za ta iya gaya mana alamomin balagar mata? Ma'ana akwai alamomin da suke nuna mace ta balaga, waɗanda waɗannan alamomin guda nawa ne, wace ce ta san su, wace ce za ta iya gaya mana su? Wannan matsala ce mai mahimmanci, yana da kyau kar mu ji kunya wajen bayyana waɗannan abubuwan saboda mahimmancinsu da kuma alaƙarsu da addininmu. Wace ce za ta iya gaya mana alamomin da suke nuna cewa mace ta balaga? Yanzu ga shi mun faɗi wasu daga ciki. Wace ce za ta iya lissafa mana su? Bismillah. Na? Wace ce za ta yi mana bayani? Na'am? Bari mu bi daki-daki, wace ce a can baya ta ɗaga hannu? To bismillah, ke baki ba. Na'am? Ok, to, baya cikin alamomi. Gashin mara? Gashin mara, eh, gashin mara yana cikin alamomi, ɗaya kenan. Jinin haila, eh. A baya ciki. Kin faɗi guda biyu ko?
Kai, ku je zo nan, ku shiga nan wurin. Ku shiga cikin nan.
To, wace ce? Bismillah Hajiya. Kin ga dai ta faɗa mana cewa gashin mara ko?
Kai.
Yawwa, gashin mara, akwai jinin haila ko kuma mu ce ɗaukar ciki. Ɗaya sai wanne?
Shiga.
Na? Ɗaukar ciki, uku kenan. Akwai ragowa wanda irin na namiji ne. A gashin mara dai kawai shine alama. So da na hammata ai duk tare suke tafiya. Mafarki, yawwa, kin ga an samu nawa kenan? Mun samu nawa? Huɗu ko akwai mafarki. Wanne ne na biyar? Na? A? A baya ciki. Idan mace ta cika shekara 15, idan mace ta cika shekara 15, shi ma alama ce daga cikin alamomi da suke nuna ta balaga. To yanzu wace ce za ta dunƙule mana waɗannan biyar ɗin tun da gashi mun kakkarumo su? Wace ce za ta tuna mana waɗannan guda biyar ɗin? Na'am. Ina son sababbin fuska. Kin ga Hajiya ta amsa da yawa. Ina son sababbin fuska.
Malam, lokacin za ta fara kula da yanayin jikinta.
A ai an gama faɗansa Hajiya. Yanzu so nake a faɗa min guda biyar ɗin a dunƙule. Ina kuke ne waɗannan abin nan ɗin? Wa'annan matasan ya kamata ku faɗa mana mana, a daina kus kus kus. Wace ce yanzu za ta iya dunƙule mana waɗannan biyar ɗin da muka haɗa? Bismillah. Wace ce za ta dunƙule mana su? Na'am. Bismillah. A ai ke ma kin yi bayani. Amma dai tunda an kasa samu, bismillah.
Na farko gashi a gabanta.
Wanne gashin? Yawwa, gashin mara, eh.
Na biyu ɗaukar ciki.
Eh, ɗaukar ciki.
Jinin al'ada.
Eh, jinin haila.
Kuma ta kai 15, wannan ma alamomi ne. Na biyar da mafarki.
Mafarki, yawwa, mafarki, yawwa. To kun ga waɗannan su ne alamomi guda biyar waɗanda suke nuna cewa mace ta balaga. Zai yi kyau kowa ya haddace wannan ko? Zai yi kyau a ce kowace mace ta haddace wannan saboda ta koyar da 'ya'yanta, ta yadda duk lokacin da 'yarta ta ga waɗannan abubuwan, to kaga za ta koyar da ita cewa ta zama babban mace. Za mu ba da lokacin tambaya. Eh, na?
Wet dream. Wet dream.
Ok, mafarki. Dream, a?
Wet dream ba ta.
Ok, ma'anar mafarki a nan gurin shine ya ce ma'anarsa dream, amma dream ɗin da ake nufi a nan gurin shine ma'ana mace ta yi mafarki tana saduwa da namiji. Yawwa, ta yi mafarki tana saduwa da namiji kuma ta ga maniyyi. Wannan shine abin da ake nufi da mafarki a nan gurin. Ta yi mafarki tana saduwa da namiji kuma ta ga maniyyi. Wannan idan ta ga wannan, wannan yana nuna cewa ta samu wannan. Wannan yana nuna cewa ta zama babban mace. Dai bayanin da za mu yi na gaba kafin mu zo lokacin tambayoyi, menene hukuncin mace ta yi amfani da abubuwan da za su hana ta yin jinin haila? Ma'ana mace ta sha wasu ƙwayoyi waɗanda waɗannan ƙwayoyin za su hana ta ta yi jinin haila. Me hukuncin haka a addinin Musulunci? Me hukuncin haka? Malamai suna cewa wannan ya halatta amma da sharaɗai guda biyu. Na farko shine likita ya tabbatar da cewa idan ta yi amfani da shi wannan maganin ba za ta cutu ba. Kun gane ko? Wannan shine sharaɗi na farko, saboda wasu magungunan suna da side effect wanda idan ka yi amfani da su za su iya cutar da kai. Saboda haka wannan shine sharaɗi na farko. Ya zama a tabbatar da cewa mace idan ta yi amfani da waɗannan abubuwan ba za ta cutu ba. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu shine ya zama cewa da izinin miji idan hakan ya shafe shi. Saboda kin ga yanzu matar da take yin idda, idan mijinta ya sake ta saki ɗaya ko kuma saki biyu, to kaga duk lokacin da ya zama cewa tana shan magani wanda zai hana ta haila, to wannan zai jawo ta jima tana haila, ta yadda kuma wannan sai ya sa ciyarwa akan miji sai ta zama ta tsawaita, sai ya zama ya tsawaita, ya daɗe bai daina ciyar da ita ba, tunda ya wajaba ya ciyar da ita matuƙar saki ɗaya ya mata ko kuma saki biyu. Kun riƙe wannan ko? Ɗayib. A maimaita min waɗannan sharuɗan guda biyu. Mace ta yi amfani da abin da zai hana ta jinin haila ya halatta da sharaɗi biyu. Wanne ne? Na? Yawwa, ya zama ba zai cutar da ita ba ɗaya. Eh, idan yana da alaƙa da mijinta to ya zama da yardarsa. Ɗaya. Abu na gaba shine me hukuncin amfani da abin da zai jawo haila? Ma'ana mace ta yi amfani da magani domin haila ta zo mata. Shi ma wannan ya halatta amma da sharuɗa guda biyu. Na farko ya zama ba ta yi haka ba ne don ta sarayar da wajibi. Kamar yanzu mace haka tana so ta ɗan huta haka. Ga azumin watan Ramadan yau saura kwana 2 ko kuma kwana 3. Kawai sai ta je sai ta sha magani. Ba don wani abu ba illa saboda me? Illa kawai domin kawai ta huta, ya zama ta rama azumin daga baya. Wannan ya haramta. Mana duk lokacin da mace ta sha maganin jinin haila ba don wani abu ba illa domin ya sarayar mata da wajibi, to wannan haramun ne idan ta yi haka. Abu na biyu shine ya zama da izinin miji, shine sharaɗi na biyu. Saboda duk lokacin da mace ta sha abin da zai jawo mata jinin haila, wannan zai jawo ya zama cewa amma mijinta ba zai iya jin daɗi da ita yadda ya kamata ba. Tayyib, hukunci na gaba shine me hukuncin amfani da abin da zai hana ɗaukar ciki? Ma'ana mace ta yi amfani da abin da zai hana ta ɗaukar ciki, ta sha wasu magunguna ta yadda za ta daina ɗaukar ciki.
Wannan ya kasu kaso biyu. Na farko, ya zama ta amfani da maganin da zai hana ta ɗaukar ciki kwata-kwata har abada. Shi wannan haramun ne, saboda ya saɓa da umarnin Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Saboda yana daga cikin hikimomin shari'a shine wanzar da jinsin ɗan adam, ta yadda jinsin ɗan adam zai zama wanzajje, jinsin ɗan adam zai zama wanzajje ne ta hanyar haihuwa, haihuwa kuma ta aure, saboda ita ce hanyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yadda da ita. Na biyu, ya zama mace ta tsayar da wannan haihuwan ne zuwa wani lokaci na musamman. Kamar mace ta zama kwanika ce tana yawan haihuwa, kun san kwanika ko? Yawwa, mace tana yawan haihuwa ba ƙaƙƙautawa, duk shekara sai ta haihu. To kuma wannan abin yana iya cutar da ita ko wani abu makamancin haka, to ya halatta mace ta sha magani domin ta ɗan dakatar da wannan haihuwa. Ya halatta ta sha magani domin ta ɗan dakatar da wannan haihuwar. Wannan su ne wasu daga cikin hukunce-hukuncen da suka shafi jinin haila, wanda ragowar abin da bamu karanta a nan ba, babu mamaki insha Allahu ta'ala su zo a wannan bayanin su ya zo a lokacin da kuka yi tambayoyi. Insha Allahu ta hanyar tambayoyinku za mu samu damar da za mu iya a ƙarasa abin da ba ku ji shi a cikin wannan lakcar ba. Ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dacewa kuma ya sanya waɗannan karatuttukan da muka yi su zama masu albarka kuma su zama waɗanda za su amfane ku. Kuma insha Allah ina muku bishara cewa kusan wannan abin da muka karanta mun karanto ne daga wani littafi na Larabci wanda na fassara shi zuwa Hausa. Saboda haka insha Allah littafin yana nan, zan ba wa wasu daga cikin malamanku sai su muku printing, bai wuce shafi 19 ba, wacce take so kowace sai ta mallake shi. Muna fatan kuma nan ba da daɗewa ba insha Allah za a buga shi ya fito a matsayin littafi. Saboda haka sai a dage wajen a kula da waɗannan hukunce-hukunce, saboda a sanin hukunce-hukuncen jinin haila yana daga cikin manya-manyan hukunce-hukunce wanda ya kamata musulmai su kula da su saboda sun shafi addininsu. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu dacewa ya kuma sanya albarka a cikin rayuwarmu. Yanzu za mu saurari tambayoyi daga wajen ku. Bismillah. Akwai wacce take da tambaya? Akwai wanda suka rubuto? Akwai wacce ta rubuto a rubuce? Wannan tana cewa malam, na fi fifita tambayoyin da suke da alaƙa da jinin haila. Wannan tana cewa malam, wanne dalili ne zai sa a sha magani don haila ta zo? Shi ne na gaya muku cewa zai iya yiwa mace tana da ra'ayin haila ta zo mata ko saboda wani dalili na musamman. To amma dai idan hakan ta tabbata to dole sai da sharaɗai guda biyu. Mun faɗe su ai ko? Mana idan hakan ta kama mace tana so ta yi haila, dole sai da sharaɗai guda biyu. Ai mun faɗe su ko? Wace ce za ta maimaita mana su? A? Wannan ta kusa da ke za ki maimaita? Eh. Ya zama da yaddan miji saboda zai rage mai jin daɗi da mata. Na biyu fa, wace ce ta san ɗaya sharaɗin? Wa ta san ɗaya sharaɗin? Na'am.
Kada ya zama za ta sha ne saboda ya hana ta.
Mana kai ya zama za ta yi hakan ne domin ta sarayar da wajibi. Ya zama za ta yi haka ne domin ta sarayar da wajibi. Wannan shi ma bai halatta ba.
Wa alaikum salam.
Malam, ka ce Annabi ya yi inkarin Umar da ya
Abdullahi bin Umar.
Abdullahi bin Umar da ya saki matarsa tana al'ada. Annabi ya yi inkarin haka. To shikan da za a yi wa mace tana al'ada ya saku ko bai saku ba?
Shine malamai sun yi saɓani, akwai malaman da suke gani saki ne na bid'a, don haka bai saku ba. Wannan ma shine zance mafi inganci. Amma dai mazhabar da muke aiki da ita a nan shine ta saku. Kun gane ko? Shine ta saku. Wa alaikum salam iya.
Sata a cikin sallah.
Na?
Sata a cikin sallah.
Eh.
Ina tambayan.
Sata a cikin sallah. Umala ya zo? Ok, to bari mu ɗan ƙarasa amsa tambayoyi sai mu tashi. Karamakallah.
فضيلة الشيخ أشياء أخرونا.
Akaramakallah, hayakumullah. Ai mushkila. Ya kuma assalamu alaikum. Barakallah. Nakan fi so ya zama idan zai yiwu a yi mana a yi tambayoyi akan maudu'in da muke magana a kai. Ma'ana maudu'in da yake da alaƙa da jinin haila da kuma hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da shi. Na'am. Na'am? Akwai wacce take da tambaya akan jinin haila ko jinin biki ko kuma jinin istihala? Wannan shine maudu'in da muke so muka fi ƙarfafa, don a nan ma akwai wacce ta yi tambaya wacce ba ta da alaƙa da wannan maudu'in ba mu amsa ta ba. Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Me hukuncin mace da al'adar ta kwana 4 ne ya yi ya gama, to sai bayan kwana 2 mijinta ya sadu da ita. Bayan sun gama sai ta ga jini ya fito.
Ma'ana mace ce take yin al'ada kwana 4, to bayan kuma kwana 4n nan ta ƙare, sai kuma bayan kwana 2 mijinta ya sadu da ita sai jini ya fito. Kamar yadda muka yi bayani a baya, addinin Musulunci ya allaka hukunce-hukuncen jinanan haila ne da samuwarsa. Saboda haka matuƙar wannan jinin da ta gani irin kalar jinin haila ne, to za ta ɗauke shi a matsayin jinin haila. Saboda haka matuƙar kalarsa irin kalar jinin haila ne, to ya zama jinin haila. Saboda haka wannan zai sa ta kame daga sallah, in kuma iya wannan saduwar da ta faru ya riga ya tsaya, daga nan za ta yi wanka da sauransu ta ci gaba da al'amuranta. Kuma matuƙar ya zama cewa daga iya wannan jinin da ya fito bayan saduwa, za ta iya yin wanka guda ɗaya da niyyar cewa wankan haila ne kuma wankan janaba ne. Wannan shine a taƙaice.
Malam, kamar niyya biyu wanka ɗaya?
Eh, niyya biyu wanka ɗaya. Ma'ana surar tambayar da malama ta yi, mace ta gama hailarta bayan kwana 4, ta gama hailarta bayan kwana 2 kuma sai ya zama cewa jinin ya sake zuwa mata bayan sun sadu da mijinta. Shine muka yi bayani, idan dai jinin daga wannan saduwar da suka gama da mijinta bai sake zuwa ba, to za ta iya yin wanka da niyyar cewa ta yi wankan haila kuma ta yi wankan janaba. Amma idan ya ci gaba, matuƙar siffar jinin jinin haila ce, to ya wajaba ta daina duk al'amuran da mai haila shari'a ta hana ta ta daina.
Malam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To kamar idan mace tana cikin janaba, to kafin ta yi wanka sai kuma jinin haila ya zo.
Eh. Eh.
To ya za ta yi kenan?
Matar da take cikin janaba kafin ta yi wanka sai jinin haila ya zo mata, ita ma tana da irin wancan hukuncin. Saboda haka idan ta tashi za ta iya barin yin wankanta na tsarki sai bayan ta gama jinin haila. Idan ta gama gaba ɗaya sai ta yi wanka guda ɗaya da niyyar wankan janaba kuma wankan haila a matsayin wanka guda ɗaya. Shi ma shari'a ta halatta mata ta yi wannan aikin. Na'am. Muna da minti 5 kafin malam ya fara. Idan akwai wacce take da tambaya akan abin da yake da alaƙa da waɗannan hukunce-hukunce, akwai tambayoyi na rubutu?
Wannan tana cewa malam, menene hukuncin azumin mai jinin istihala? Ya halatta mai jinin istihala ta yi azumi, ba shi daga cikin abubuwan da aka haramta wa matar da take da jinin cuta. A ma'ana azumi ba shi daga cikin abubuwan da aka haramta wa matar da take da jinin cuta ta yi. Za ta iya yin azumi kuma tana yin jinin istihala, saboda azumi ba shi da alaƙa da jinin istihala. Mai jinin haila ita ce aka haramta mata ta yi azumi. Tana cewa idan lokacin da ta saba gani ya shige kuma cikin Ramadana ne, eh shine ko da cikin Ramadana ne jinin cuta ya zo mata, in dai ta gane cewa jinin cuta ne da hanyoyi guda uku da muka faɗa ɗazu, to ya halatta ta yi azuminta, kuma azuminta yana nan sarai kamar yadda ragowar masu tsarki za su yi azumi. Na'am. Wa alaikum salam. Eh. Eh. Eh, za ki rama wannan sallar, saboda wannan yana nuna cewa a lokacin da kika yi wannan sallar kin ga lokacin sallar ya riga ya shiga. Don haka sallar ta wajaba a kanki. Tunda kuma jinin haila ya zo miki kafin ki gama wannan sallar, kin ga sallar ta warware. Don haka bayan kin samu tsarki sai ki rama wannan sallar. Eh, wannan shine. Na'am.
Idan kuma mutum ya kwanta ya yi sai ya makara da bai tashi ya sallah asuba ba. Yau ka tashi kamar misali ƙarfe 5:30. To kamin ka sami raka'atul fajr sai kawai ka yi sallar asuba. To shi raka'atul fajr aka ce wai zai iya wai rama shi rana ya taso, ko kuma wasu kuma ce wai ba farilla ba ne, an ya wuce ya wuce. To wanne ne abun yi a
Eh, tana tambaya cewa misali a matar da misali ta tashi kamar 5:30 ta makara, la'alla ta ji tsoron kar ta tsaya yin rakatan alfajir ta makara, kawai sai ta yi sallar asuba. To shin za ta iya rama wannan rakatan alfajir ɗin daga baya ko kuma ba za ta iya ramawa ba? Abin da yake daidai shine za ta iya rama rakatan alfajir ɗin bayan ta gama sallar asuba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa ganin wani mutum yana rama rakata, yana yin nafila bayan sallar asuba, sai yake tambayar shi wace irin nafila yake yi, sai ya ce masa yana rama rakatan alfajir ɗin da ta wuce shi ne. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya shiru. Dan haka kaga wannan yake nuna mana cewa kenan duk lokacin da mutum da rakatan alfajir ta wuce shi, to idan yayi sallar asuba zai iya rama wannan rakatan alfajir ɗin da ta wuce shi. Amma in ya ji ba sai rana ta fito ba, ba dole ba ne sai rana ta fito. Saboda haka in mutum ya zo misali yana so ya yi sallar asuba yana jin tsoron fitar lokaci, to ya halatta a gare shi ya fara yin sallar asuba, bayan ya gama sallar asuba sai ya zo ya rama rakatan alfajir. Ko kuma misali kamar maza da suke zuwa sallar jam'i, yana jin tsoron in ya tsaya yin rakatan alfajir sallar jam'i zai wuce masa, kamar ya tsaya yayi a gida kenan. Ko kuma ya zo masallaci ya samu an riga an fara wannan sallar jam'i din, to bai halatta ya rakatan alfajir a gurin ba tunda an riga an fara sallar jam'i, amma bayan an gama sallar jam'i zai iya tashi ya rama wannan rakatan alfajir din da ake bin sa. Alaikum assalam. Eh. Na'am? Idan mutum ya manta tunda mantuwa ya kin ga a nan gurin kamar rafkannuwa ya kenan. Maimakon ya yi tahiya da a misali maimakon ya yi tahiya ya yi sallama bayan ya yi raka'a biyu sai ya manta ya yi wannan a raka'a ta farko, to wannan abin da yake a kansa shine sai ya tashi ya ƙaro raka'a ɗaya, sai ya sake yin tahiya ya yi sallama, sai kuma ya yi sujada ba da salami ko ƙabla salami. Kowanne ya yi mutum ya yi daidai, amma dai abin da ya fi dacewa nan gurin shine ya sujada ba, tunda ya ƙara abin da baya cikin sallar shi. Wannan wacce tambaya ce sai ta zama ta ƙarshe. Ba ta da alaƙa da maudu'in mu, so ba dole ba ne mu yi ta insha Allah. Tunda lokaci ya yi kuma ga malam ya zo, insha Allah ta'ala za mu tsaya a nan kamar yadda
Tambayoyin na da daɗi a cigaba da amsa.
Na'am.
Ina lalle amsa tambayoyi in ba akwai su.
Akaramakallah, ai malam gashi malam ya riga ya zo.
Nama shine ai babban abin da ake buƙata a yi.
Akaramakallah. To malam ya ce idan akwai 'yan tambayoyi haka biyu uku haka ba laifi a ci gaba da amsawa.
Ƙwarai.
Idan akwai wacce take da wata tambayar haka, amma dai mun fi son tambaya wacce take da alaƙa da hukunce-hukuncen jina ne.
Masha Allah.
Eh, insha Allah in akwai wacce take da tambaya akan jinin haihuwa ko jinin haila ko kuma jinin istihala, in tana da wata tambaya bismillah. Wa alaikum salam. Na'am, eh. Mace ta kabbara sallah sai haila ta zo mata. Eh. Ok. Mana tana cewa game da tambayar da aka yi na cewa idan mutum ya kabbara sallah sai haila ta zo mata, to daga baya bayan hailata ta ɗauke za ta rama wannan sallah. So to sai take cewa ina hukuncin sallolin da kuma suka wuce ta a baya waɗanda bata iya rama su ba. Abin da yake daidai shine idan dai har ta yi wannan abin a bisa jahilci ne ba tare da ta sani ba, kuma musamman in ya zama ba za ta iya ƙidaya waɗannan sallolin ba, ba ta ma san adadinsu ba, ta nemi istighfari a wajen Allah, tunda jahilci ne Allah subhanahu wataala zai mata afuwa. Saboda haka tunda akan jahilci ta yi wannan kuma tana neman ilimi, Allah zai iya mata afuwa, amma dai nan gaba sai a yi ƙoƙari ya zama cewa an gyara. Wannan shine abin da yake akwai insha Allah. Na'am, inda akwai mai wata tambayar, na'am. Wa alaikum assalam.
Assalam.
Eh. Eh. Yawwa, Allah subhanahu wa ta'ala baya kama mutum da abin da bai sani ba, saboda haka mutumin da yake saduwa da matarsa sai ga tana al'ada, yana ganin haka sai ya maza maza ya dakatar da saduwar. Yawwa, abin da kuma ya yi kafin nan Allah ba zai kama shi da shi ba, amma dai daga inda Allah zai fara kama shi shine daga zarar al'adar ta zo mata, in ya ci gaba to ya shiga cikin zunubi. Saboda haka daga zarar ya ga al'adar ya wajaba ya kame, tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani cewa qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahid, cewa jinin haila jini ne na cuta na ƙazanta, don haka ya wajaba a nisanci mata lokacin da suke haila. Saboda haka daga zarar mutum ya ga jinin hailar ya wajaba ya bar saduwar. Na'am.
Eh,
Akwai wacce take da wata tambaya? Na'am. A'a, inda kin saurari bayaninmu na baya da muka yi lokacin da muke asalin karatun, mun yi bayani cewa lokacin da mace za ta rama sallah shine idan sallar ta shiga. Saboda haka yanzu matar da ta haila ta zo mata bayan zawali da minti 1, to idan ta gama al'adarta sai ta rama sallah a zahar ɗin wannan ranar. Amma matar da haila ta zo mata misali ƙarfe 12 na rana, kin ga ƙarfe 12 na rana lokacin rana ba ta yi zawali ba, saboda haka ba za ta rama sallah a zahar ba. Da haka abin yana da alaƙa da shigar lokaci ne kawai. Saboda kamar yadda kuma idan da a ce mace misali a hailarta za ta ɗauke saura minti 1 a kira sallar magariba, to ita kuma ya wajaba a gare ta ta rama sallar la'asar. Kun ga za ta rama la'asar. Mana matar da hailarta ta ɗauke saura minti 1 a kira sallar magariba, to bayan ta yi wanka za ta rama sallar la'asar. Yawwa, amma 12 lokacin sallar azahar ba ta shiga ba, saboda haka ba abin da za ta rama. Na'am? Yawwa, kamar yanzu matar da hailata ta ɗauke saura minti 1 ko minti 2 a kira sallar isha, mana lokacin sallar isha ya shiga, ko da ba a kira ba kuwa, to za ta rama sallar magarba. Wannan shine zance mai inganci. Na'am, tambayoyi sun ƙare ko? Yawwa, to Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dacewa. Allah ya sanya wannan karatu da muka yi ya zama domin neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala, ya sanya kuma ya zama karɓaɓɓe a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Zan tsaya a nan ga malaminmu ya zo, saboda haka zai ci gaba da amfanar da mu insha Allah ta'ala. Kamar yadda malamai suke cewa idza ja alma'u batalat tayammum.
haka.
Saboda haka tunda malam ya zo ya wajaba na tsaya, in banda ya bani izini ma da ban iya cewa komai ba bayan ya zo.
Allah ya sa mu amfana da abin da za mu ji daga malam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.